Alhamdulillah, yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai ɓaro ta, ta mai ɓare ta, ma'ana mai ɓara gaskiya. To alhamdulillah, wannan shine kashi na biyu tattaunawanmu da Malam Ahmad Zinatul Fata daga garin Maiduguri, wanda ba shi da aiki kullum ya ma Shehu Tijjani ƙarya, ya ɓata waliyan Allah, bayin Allah, wanda rayuwarsu ta ƙare ga baki ɗaya cikin hidimar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka za ku ci gaba da jin yadda muka kaya tsakanina da shi a wannan muƙabala da muka yi tsakanina da shi, wanda yana cika baki. Sai gashi ni da ya kira ni na ce ni ba ma malami ba ne, ni almajiri a cikin Tijjanawa. Sai gashi na kama shi, sai gumi yake yi, ya rasa inda zai je, ya rasa inda zai je. Saboda ku ci gaba da sauraro.
Ban sani ba naka ko Albayan wa Tabyan ne abin da yasa ne maka wannan magana.
Kai ma karan sai mana sai mu wuce wajen.
Barkaji, Ban sani ba naka Albayan wa Tabyan aka rubuta ko kuma Albayan wa Tabyin.
Karan sai mu wuce wajen kawai. Karan sai mu wuce wajen kawai, karan sai mu wuce wajen.
Wallahi alazim akwai, zan nuna maka kuma. Wallahi alazim akwai.
Shikenan.
To a cikin wannan littafi Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani akwai wurare da dama waɗanda aka ƙirƙiran ma maganganun Shehu Ahmadu Tijani, ba maganganunsa ba ne, aka danganta su gare shi.
Guri ɗaya ya kawo.
Ka san da wannan?
Guri ɗaya ya kawo.
To me yasa baka karanta ma al'umma?
Kana ce gurare ba, me yasa baka tsoron Allah?
Barka ji, to barka ji, saurara mana.
Kai guri ɗaya kana cewa gurare.
Saurara. Ya dai kawo ko? Me yasa in ka zo yin wa'azin ka, eh, to me yasa in ka zo yin wa'azin ka baka gaya, baka ma Shehu Tijjani adalci, ka ce duk da Shehu Ibrahim ya tabbatar da akwai Jawahirul Ma'anin da an yi da sisa, an sanya wasu abu wanda ba maganganun Shehu Tijjani ba ne a ciki?
Guri ɗaya ba? To tambaya.
Yawa, me yasa baka ma mutane bayani in dai kana son ka isan ma da mutane addini ne tsakani da Allah?
Tambaya. Mai sauƙi ne ba. Tambaya.
Eh.
Tambaya. Tambaya.
Ina jin ka.
Guri ɗaya shine ai babi ne guda ya buɗe, iftira'ul kadhibi ala shaykh Tijjani wa dass fi nuskhati al-matbu'ati min kitab Jawahir Ma'ani. Ba shine babin ba?
Haka yake.
Ko ba shine ba?
Shine babu.
Takwas.
Shine.
To wannan misalin da ya kawo na wanda aka sawa Jawahir Ma'ani, wani bugi kai a hannunka yanzu?
Kamar ya?
Wani bugi da wani mai na hannunka?
Jawahirul Ma'ani?
Eh.
Yanzu so nake mu gama wannan kadiyar tukunna.
Ka faɗa wanne ne yanzu haka hannunka?
Saurara. Saurara. Saurara, saurara, ina so mu gama wannan kadiyar duka. Ina da Darul Fikirin.
Shi ne.
Ina da Saurara.
Shi din ne fa za mu gama yanzu a sauƙi ne a ruwan sanyi, ba ma sai mun dogon zango ba.
Saurara. To ina zuwa. To menene ma'anan iftira'ul kazibi ala Sheikh Ahmad Tijani wa Dassi?
Kirkiran karya wa aka yi wa Shehu Tijjani da kuma abun da aka sawa cikin kofin Jawahirul Ma'ani.
To ashe ka san a cikin Jawahirul Ma'ani an ma Tijani ƙarya kenan.
Wace kofi to?
Eh?
Wace kofi?
Ita ce Ban gane wace kofi ba.
Wace kofi? Eh, wace shi hana ce maka wanne na hannunka yanzu ai kake ka faɗa.
A'a, amma dai akwai kirkiran ƙarya.
Ni yanzu gashi guda guda gaba na, kai wanne ne a wajen ka?
Akwai dai kirkiran ƙarya, kowane kofi ne dai akwai dai kirkiran ƙarya. Bari in tambaye ka, a shin Jawahirul Ma'ani wa Jawahirul Ma'ani Qur'ani ne?
Nuska ce? A wallafa annabi ne, annabi baya kuskure.
A'a, ba annabi ne wallafa ku ba annabi Sau a'a, a cikin ƙaryayyakin da aka ma shehu ne, a cikin ƙaryayyakin da aka ma shehu ne aka faɗa wancan magana.
Shehu ya ƙarya kenan. To ni ba ka so ka yadda
A'a, a cikin ƙaryayyakin da aka ma shehu ne. Bari ni in karanta, in kai ba za ka karanta ba, bari in karanta. Shehu ya ce ita wannan magana ta Shehu Ibrahim, ni bari in karanta.
To.
Ni bari in karanta, ni bari in karanta.
Bayan wata za ka karanta?
Eh, bari in karanta.
Yana jin ka ba.
Abinda Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya ce an ma Shehu Tijjani ƙarya a cikin Jawahirul Ma'ani. Ya ce iftira'ul kazibi ala sheki at-Tijani, iftira'ul kazibi ala shaiki Tijani, kirkiran ƙarya wa Shehu Ahmad Tijani, wa dassi, da kuma da sisa, fi nuskatil madbu'ati, a cikin kwafi wanda aka buga, min kitabi Jawahirul Ma'ani, na littafin Jawahirul Ma'ani. Sai ce wa ana amliku nuskatan, ni na mallaki, amliku, domin nace wa ana amliku nuskatan, ni na mallaki wani kwafi min Jawahirul Ma'ani, na Jawahirul Ma'ani, bi kaddil muallifi, da rubutun khalifa mawallafi, alkhalifatul Hajji Ali Harazimi Burada, shine wannan, radiyallahu ta'ala anhu. Allah Saurara mana.
To, ka san ba su zama ba ko? Akwai abin da zai zuwa gaba ne.
Wahiyar lati kanat fi hauzati shaiki. Eh, ka kama ni, ina so ka kama ni. Eh, ka kama ni.
Ba su zama ne ba ko?
Ina so ka kama ni, ina so ka kama ni.
Eh, zan kama ka. San ba su zama ne ba ko?
A'a, ina so ka kama ni.
Ka ce eh kawai mu wuce. Ka ce eh mu wuce, ba su zama ne ba ko?
Ina so ka kama ni, ka bari in gama karatu na.
Ka ce eh zan kama ka, Allah ruwan sanyi, ka ce eh mu wuce tukunna.
Wahiyar lati kanat fi hauzati shaiki.
Ya ke faɗa.
Ita ce ta kasance a matattaran Shehu Alkatimit Tijani, cikamakin waliyai, shine Shehu Ahmad Tijani, muddata 16 aman, Tsawon shekara 16. Kama haddasa ni bihi shaiki, kamar yadda shehu na ya bani labari, wa walidi.
Ga an samu wasita ɗaya.
Wa walidi da kuma mahaifina alkalifa Tijani, Alkalifatu Tijani shine khalifa Shehu Tijani bi Singal a Senegal, Alhaji Abdullahi bin Sayyidi
bin Muhammad bin an Sayyid al-Bashir.
An Sayyid al-Bashar bin Sayyidi Muhammad al-Habib.
Muhammad al-Habib.
Bin Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala.
Wanda Ƙarami kenan, Muhammad Habib ƙarami ne, ba babban ba ne, yawa.
Wa Sayyid al-Bashir, Sayyid al-Bashir huwa allazi a'ada hazihi nuska, shine ya ba da wannan kwafin at-tarikiyata al-mumtazata. Ba dai kana so ka ci ni a nahawu ba ne, ka san dai ai ba wasali.
Ba dama ba.
Yawwa, ai na ga abin da kake so ka san ba wasali, kuma littafin ba wasali, kuma ina karanta shi ba wasali.
Ai ban ka Maka na kama ka da
Yawwa. Liwalidi rahimahullahu, ga mahaifi.
Wai lokacin da muka fara magana da shi ya zata wai irin me ake cewa ne, kan wallasawa ne. To Ahmad Zinatul Fata, in dai ni ne Muhammad al-Mushab Abdullahi Baro ta ka shirya ma inda larabci kake so mu yi muƙabala, wallahi Allah ya shaida cewa insha Allah ko awa nawa ne za a yi. Ya na fara karatu daga farko, shi da yake ƙoƙari ya nuna iyawa, wanda na tabbata cewa ko shi a wurin sunan Shehu Ahmad Tijani ma zaka ji bai iya faɗa ba. Yana cewa Shehu Tijjani, ba Shehu Tijjani ba ne, Shehu Tijani, Attijani, Attijani, ma'ana Attijani ba Attijani ba. To shine ma za ga yana ƙoƙarin ya gyara. To amma gami da ka'ida na ilimi ba sai an rinka tsayawa ana mulaza da waɗannan abubuwan na akada'un nahawiyya ba. Wannan ba shine almuhim ba, mutane su fahimci gaskiya su gane. Amma wai da yana tunanin irin wai kan wallasa ne, shine yake bibiya ya ga ko zan yi barna a karatun littafin, tunda littafin babu wasali, tsura yake hakan nan ba wasali. Sai dai in ka yi ilimin nahu, ilimin nahun ka ne zai rinka maka wasalin abubuwan da ake karantawa. To kun ji dai abin da ya faɗa da bakin shi, a ba yana nufin zai kama ni a ka'idan nahu ba ne. Duk da daddaren nan ya ƙara kira na, kuma ina cikin kusa da kasuwa, hayaniya ba yadda za a yi in ji, na bashi uzuri. To ba insha Allah ko da wannan ta gushe zuwa gobe za ku ji mu da sabon inda aka tsaya da ƙafa shi. Ahmad Zinatul Fata sai ya guje ina kamo wandon shi, wallahi sai ya guje ina kamo wandon shi. Ku ci gaba da sauraro.
Na Allah ya masa rahama, ama 1329, shekara ta 1390 da kai da 29.
Yawa, riƙe wannan shekara.
Min Al-hijrati, ina zuwa na hijira, bar gama karatu na.
Riƙe wannan shekara. Riƙe shekara. Riƙe shekara ne, akwai abin da ke biyo baya ne, ai to ai ba
Inda In na gama sai ya biyo baya, sai ka biyan da zaka yi. Min al-hijrati, na hijira, inda majtama'a bihi bi Fasin, yayin da ya haɗu da shi a Fas almaharusa, abin kiyayewa, wa aqarra hunalika haqiqatan laha, haqiqatan ya tabbatar da ita anan, qimataha al'uzma, girmanta, darajarta mai girma. Wa hiya annan nuskatal madbu'ata, lallai kwafi wanda aka buga, min aljawahiri, na Jawahirul Ma'ani, wa hiya almudawala, ita ce wacce take Mutadawala, ita ce wacce take kewayawa, bainal ikwani, tsakanin yan uwa, ta tawi ala ashiya'a, ta tattaru a bisa abubuwa, kasiratin, masu yawa, la wujuda laha fi nuskatil muallifi, wanda ba za ka same ta a cikin bugun ainihin Aliyu Harazimi ba.
Mutadawala. Tawaya ne kenan ko?
Na?
Tawaya ne ko kare?
Ban ji ba.
Tawaya ne ko kare? Cewa ya tahtawi ala ashiya'in kathira la wujuda laha fi nuskatil muallifi. Tawaya ne ko?
Tawaya ne.
Yawwa, mutafi.
Fi nuskatil muallifi, wa qad tahaqqaqtu zalika, shi ya ce ni na tabbatar da wannan, li'anni qad darastu kitaba Jawahirul Ma'ani, na karantar da littafin Jawahirul Ma'ani, iddata marratin, ba adadi, li afwajin kasiratin, da yawa daga cikin mutane, min kibari dalabati tijaniyin, daga cikin ɗaliban Tijjanawa, wa bi mahadari jama'atin, a gaban jama'a, min ulama'ihim, na manyan malamai, fi madarasati, a makarantata. Sai ce wa kuntu da'iman, na kasance tsawon lokaci, asta'amilu nuskati, ina amfani da buguna, al-makhduda, wanda aka rubuta ta, wa hum yutabi'una, su kuma suna bibiya na, bin nuskatil madbu'ati, da wancan kwafi da aka buga. Wa kuntu unabbihuhum, ya kasance ina faɗakar da su, da'iman ala ziyadati, a bisa ƙari, al-mawjudati, wanda aka samu, fi kutubihim, a nasu littafin, a nasu kwafi din, wallati la tujadu fi nuskatil mu'allif, wanda ba a samun su a cikin kwafin bugun shi Shehu Alil Harazimi. Wa min jumlati hazihi ziyadati, daga cikin abubuwan da aka ƙara akwai al-maqsid al-ahmadi. Akwai wani babi ake kiran shi al-maqsid al-ahmadi, sai ce fala wujuda lahu fi nuskati asalan, wanda a nawa bugun zaka samu babu shi.
Ya yi daidai.
To yanzu tambayan da yanzu na karanta wannan. Amma ka san cewa kowane irin littafi gaskiya zai iya shiga ciki, kuma a ƙarya zai iya shiga cikin shi banda Qur'ani, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Inda Ka san da wannan?
ba wahayi ne ba. In ba wahayi ne ba ba?
Eh, ka san in ba wahayi ba ne. Ka san da wannan?
In ba wahayi ne ba.
Yawwa, to inda ka ji an ce an ma Shehu Tijjani wahayi a Jawahirul Ma'ani, to abubuwan da aka ƙara kenan na ƙarya.
Yawwa, ka gama?
Abubuwan da aka ƙara kenan na ƙarya. Sannan magana ta ta ƙarshe da zan yi, ina son ka bani amsa. A'a, Akan wannan ne ai ita.
saya saya mana.
To yan uwa, kun ji yadda ta kaya ko kuma take kan kayawa tsakanina da Malam Ahmad Zinatul Fata akan lamari ko kuma sha'ani na littafin Jawahirul Ma'ani. Bari mu ƙarasa jin ƙarshen yadda tattaunawar ta kasance.
Magana ta da zan yi ta ƙarshe ita ce maganar Mufti a Sheikh Sharif Saleh Maiduguri rahimahu Allah ya ƙara masa rahama. Bari ƙarasa. A'a, bari ƙarasa mana. Ka bari in ƙarasa mana. Ka bari in ƙarasa mana. Magana ta ta ƙarshe ita ce Sheikh Sharif Saleh Mufti a cikin littafin Al-Mugir yana cewa a cikin littafin Al-Mughir yana cewa walam yaj'al Shaykh Tijani radiyallahu ta'ala anhu al-muqaranata bayna salqatu bayna salatul fati wa zawatil Qur'an. Shehu Tijani bai taɓa cewa, bai taɓa haɗa tsakanin salatul fati da haɗa shi da zatin Alƙur'ani ba. To daga cikin abubuwan da aka yi ma Shehu Tijani ƙarya, Shehu Ahmad suka yi ya yi littafi, sunan littafin Jinayatul Muntasib al-Ani fi Sheikh Ahmad suka yi riju, Jinayatul Muntasib al-Ani fi ma nusiba lil kazib li Sheikh Ahmad Tijani. To duk abin da ya saba ma shari'a aka danganta wa Shehu Tijjani, to wannan su ne irin ƙaryayyakin da aka ma Shehu Tijjani, ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Yanzu duk abin da zaka karanto wanda za a ce wahayi ne, Shehu Tijjani ya ce, Aliyu Harazim ya ce wahayi ne, a kowane irin kwafi na Jawahirul Ma'ani ƙarya zai iya shiga ciki kuma gaskiya za ta iya shiga. Shine abin da nake so in sanar da kai. To inda ya saba ma shari'a, to wannan abin cikin abubuwan da aka ma Shehu Tijjani ƙarya ne. Shine kawai abin da nake so in gaya maka.
Ka gama?
Na gama.
Mu koma na Shehu Ibrahim Inyass da ka karanto yanzu.
Yan uwa, wannan shine ƙarshen tattaunawar da muka yi da Malam Ahmad Zinatul Fata. Sai ya gudu. To bayan ya gudu bai dawo ba sai kusan ƙarfe 9 na dare ina hanya ina tuƙi, na ce mai jiraye ni na koma gida, kuma na dawo na nema nan shi ban samu ba. To amma insha Allah rabbi zuwa gobe za ku ci mu da ci gaban tattaunawa. Bayan ya gama kawo abubuwa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, ni ma zan biyo shi da tahaddi a cikin littattafansu. Amma ga wani abu da nake so in gaya wa Malam Ahmad Zinatul Fata, ina so a yaɗa wannan saƙo ya isa zuwa gare shi, shine Ibn Taymiyyah al-Harrani shi a cikin littattafansa da littattafan ɗalibansa akwai abubuwan da ba su da ikon su iya karewa. Gara mu yanzu Jawahirul Ma'ani muna da hanyoyi da dama na ilimi da za mu iya ba Jawahirul Ma'ani kariya, kamar yadda yanzu na kawo muku littafin Shehu Ibrahim da ya tabbatar da Jawahirul Ma'ani akwai wuraren da amma Shehu Tijjani ƙarya ne. Amma su littattafansu wanda malaman su suka rubuta da hannunsu, wallahi ba su da inda za su iya ba su kariya. Kuma nan mun fara fito da su kenan, an tsokalo tsuliyar dodo. To ga tahaddi na farko da zan tura ma Ahmad Zinatul Fata, amma ba zan faɗa mai cikin littafin ba sai in ya musa ba maganan ɗaya daga cikin jigajigan manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah ba, kamar yadda yake ɗauko maganan Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ba Shehu Tijjani ne ya rubuta shi ba, Shehu Al-Harazimi kalifan Shehu Tijjani shi ya rubuta shi. Duk malami zaka samu yana da halifa, yana da wani ɗalibansa da ya fi ji da shi a cikin ɗalibansa. To Shehu Tijjani ya fi ji da Aliyu Harazimi, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya fi ji da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, duk da akwai irin su Abdul Hadi, amma Ibn Taymiyyah na ji da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah babu kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa yana cewa haƙiƙa Ibn Taymiyyah yana da abubuwa na ban mamaki wanda har a cikin mafarki yana ba da fatawa, fatawan kuma ya zama addini. Ibn Taymiyyah a cikin bacci, a gan shi a bacci, a tambaye shi a cikin baccin kuma ya ba da fatawa, kuma fatawan ya zama addini. Wanda su kaga fatawan Ibn Taymiyyah Ya zama addini kenan, kuma ya zama wahayi kenan. Domin a cikin bacci annabawa ne kaɗai muka sani akan musu, akan yi ru'uya da su, su ba da, sukan yi ru'uya, ru'uyarsu ya zama addini. To gashi Ibn Taymiyyah shi ma ya zama yana ba da ainihin, ko kuma ana samun wahayi ta ƙarƙashin Ibn Taymiyyah a mafarki. Zan karanta maka wurin, ka zo ka ƙaryata sai in gaya maka littafin, amma ba zan karanta maka littafin ba saboda kar in baka karatu a banza, sai ka ƙaryata tukunna. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, wa qad haddathani ghayru wahidin mimman kana ghayra ma'ilin ila shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. Hakika ya bani labari ba so ɗaya ba daga cikin wanda suka kasance gairu ma'ilin, ba su karkata ba, ila shaykh al-islam, zuwa shehun musulunci. Wa kenan? Shine Ibn Taymiyyah. Ma'ana wanda ya ban wannan labarin bai da ma alaka da Ibn Taymiyyah, amma yardajjen mutumi ne, mutumin kirki ne. Shi yasa ma har Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya sanya maganar shi a cikin littafinsa, kuma ya yadda da abin da ya gaya masa. Me ya gaya masa? Ya ce annahu ra'ahu ba'da mautihi, lalle wannan bawan Allah ya ga Ibn Taymiyyah bayan mutuwan Ibn Taymiyyah, ya gan shi a bacci. Ba'da mautihi, ko da yake adan ma ya ce ra'ahu ba'da mautihi, ya gansa bayan mutuwansa. Ba mu sani ba Ibn Taymiyyah karamarsa ta kai ana ganin shi ya kazatan a farke ne. Gashi sun hana ba a ganin manzon Allah ya kazatan a farke, ya dai ce ra'ahu. Wasa alahu an shay'in kana yashkulu alaihi, sai ya tambaye shi wani abu da yake rikirkice mai, min masailil fara'idi, daga ainihin mas'aloli na farilla, na addini na farilla, wa gairiha, da kuma waɗansu irin waɗannan matsaloli. Wannan bawan Allah ya yi mafarkin Ibn Taymiyyah, ya tambaye Ibn Taymiyyah a cikin bacci, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, fa ajabahu bis sawabi, nan da nan Ibn Taymiyyah ya amsa ma wannan bawan Allah amsarsa, kuma ya bashi amsa daidai. Wa bil jumlati, daga cikin jumla na magana na tahqiqi, sai ce fa haza amrun la yankiruhu illa man huwa ajhalun nasi. Wannan maganar da nake faɗa ba mai musun wannan magana, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sai mutanen da yafi kowa jahilci, shine ajhalun nasi, harfin tabdil kenan in ji malaman nahu. Bil arwahi, da ruhi, wa ahkamiha, da hukunce hukuncensu, wa sha'aniha, da sha'aninsu. To kaga wannan ya tabbatar da Ibn Taymiyyah har yana cikin kabarinsa ma fatawa yake bayarwa, kuma in ya bada fatawar ta addini a cikin bacci ma fatawar har ta zama hujja, rubuta ta ake a cikin, ta zama addini, rubuta ta ake a cikin littafi. To saboda haka wannan ɗaya daga cikin abubuwan da za mu fito da su a cikin littattafan ku ga su nan jibge, wanda ba za ku iya bada kariya ba. Mu ku duk abin da za ku faɗa akan Shehu Tijjani, alfarman Annabi za mu bada kariya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.